Har wa yau dai, insha Allah, ku ci gaba da kallon mu akan Hausa Television. Shine muke kawo muku wayannan shirye-shiryen da fatan yana ƙayatar da ku. Na'am. To, in har kamar yadda rannan muka yi magana akan ka bar Muzdalifa ka zo Mina. To, duk lokacin da ka zo Mina ranar 10 kenan, ma'ana ranar sallah. To, duk da yake akwai wani wuri da ake cewa Baɗin Mai Muhassar. In ka kai Baɗin Muhassar, ana son ka yi gaggawa, ka yi gudu-gudu, ba a son mutum ya yi jinkiri wurin. To sannan in ka kai Mina ranar 10, dama ka tsinci dutsunanka daga can Mina, daga can Muzdalifa. To in ka kai Mina sai ka yi jifan Aƙaba bayan fitowar rana ake yi. To za ka yi jifan nan da dutsuna bakwai. Sannan lokacin jifa, wayansu malamai suna ganin cewa yana farawa ne tun daga fitowar alfijirin ranar sallah har zuwa faɗuwar rana. Amma wanda bai samu ya yi a cikin wannan ranar ba, to ya zama mishi ƙada'i, ya zama ƙada'i, ya zama ranko, kuma dole ne ya ainihin ba da hadaya. Na'am. Shi yasa wayansu malamai ma suna ganin cewa in har aka ce daren sallah ya raba biyu, ma'ana daren sallah, washe gari sallah, in har aka ce daren ya raba biyu, to daga lokacin ma ana iya yi jifan ainihin Aƙaba. Suna ganin ma ko ɗawafil ifada ma daga lokacin ana iya yi. Amma abin da ya fi shine an fi da son a bari rana ya fito. Sannan in za ka yi jifa, kowane tsakuwa ɗaya ana son ka ce Allahu Akbar, kuma ana son ka ɗaga hannunka, ka ɗaga hannunka Allahu Akbar har hamatanka ya fito. Ana son ka ɗaga hannunka, ka yi kuma da ƙarfi. Na'am. Sannan bayan ka yi jifa sai ka je ka yi aski. Bayan ka jefi jamarat, bayan ka yi jifan jamarat, ka yi jifan, afwan, jifan Aƙaba, Aƙaba nake so in ce. Bayan ka yi jifan Aƙaba, to sai ka je ka yi aski. Na'am. Duk da yake aski shine ya fi, amma in mutum ya yi sisiya yana da kyau. Sisiya yana da kyau, ka iya kai sisiya ko kuma kai aski, amma aski shi ya fi ga mai hajji da kuma mai umra. Sannan in har mace ne ita, an fi da son ita ta yi sisiya, ta ɗan yanke daidai gwargwadon anmula, daidai kaman bakin yatsa haka, daidai kaman ɗan yankan yatsan nan, haka ake son iya tsawon gashin da za ta yanke. Ko namiji ma in har zai yi sisiya, shi ma kar ya kasa daidai gwargwadon tsawon ɗan yatsan nan, ɗan anmulan nan. Na'am. Sannan in har ka samu ka yi wannan jifan Aƙaba, ka yi aski, to daga lokacin in har ba kana da niyan ka je ka yi ɗawafil ifada ba, kana da niyan ka zauna Mina, to daga lokacin ka iya ka sa tufafinka, komi ya halasta gare ka sai abu ɗaya, mace ne kawai ba ka kusanta, ko kuma ke kuma ba ki kusanci namiji. Duk da yake wayansu haka suke, wayansu kuma sukan wuce ne su je su yi ɗawafil ifada. Na'am. Shi yasa wayansu sukan je su yi ɗawafil ifada a ranan sallan nan kenan. To in har ka zo ɗawafil ifada ka yi yana da kyau, amma in ka jinkirta shi har bayan sai ka bar Mina, shi ma ba laifi ba ne. Amma ba a son mutum ka jinkirta ɗawafil ifada har ya zamana watan sallah ya mutu. Ma'ana har a ce ƙarshen watan sallah, an gama watan sallah gaba ɗaya, an shiga sabon shekara. To duk wanda ya haka dole sai ya ba da hadaya. Na'am, sai ya yi yanka kenan. In har wannan shekaran rana ya faɗi cikin wannan shekaran, to dole sai ka ba da, sai ka yanka. To sannan mutum ya zo ya yi ɗawafil ifada. Bayan ka gama ɗawafil ifada, sannan ka yi ainihin raka'a biyu, kamar yadda muka ce daga daidai wurin Maƙamin Ibrahim, ka yi wannan raka'a biyu. Bayan ka yi raka'a biyu, sannan ka je ka sha Zamzam. Bayan ka sha Zamzam, sannan ka je ka yi Safa da Marwa.
In har kai kana yin tamattu'i ne, dole sai ka koma Safa da Marwa. Amma in kai mai kiran ne ko kuma mai ifrad, to Safa da Marwan farko na ɗawafil ƙudumi ya wadatar maka. Na'am. Na'am. Haka kuma duk lokacin da ka je ka yi wannan ɗawafin ifada, to daga lokacin komi ya halasta gare ka, har mace ma ta halasta gare ka. To daga nan kuma dole ka koma Mina. In ka koma Mina, ka je ka yi zaman Mina ayyamu tashrik, kwanuka guda ukun nan ka zauna Mina, kana Mina. To zaman Mina ana ainihin ƙasarun sallah ne, salloli duka ba a cikawa, musamman azafar, la'asar, isha ba a cika, biyu ake yi, amma sauran ana cikawa. Kuma ba a yin jam'i, shi ba a tara sallolin kamar yadda muka yi daga Arfa. A shi ana yin kowane in lokacin shi yayi sai a yi. Na'am. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wazkurullah fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqi, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun." Aya 203, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wanda ya yi gaggawan tafiya ya koma Maka bayan ya zauna Mina kwana 2 ba laifi, wanda kuma ya zauna ya yi jifan har kwana na uku, shi kuma yana da kyau haka. Na'am. To jifan kwanakin ayyamu tashrik, kwanukan da ka zauna Mina, dole ne zaka je kowane rana zaka je ka jefi shaiɗan. To lokacin jifan shaiɗan ɗin nan ana son ne, ba a son ka je ka jefi shaiɗan sai son samu, musamman wani mazhaba an fi da son, musamman Malikiya, su sun fi da son sai rana ta yi zawal, sai rana ta kai tsakiya ta ɗan gusa, sannan ka je ka yi jifan shaiɗan na rana washe gari kenan bayan sallan Idi, ma'ana ranan 11 kenan. To ranan 11 nan in ka je, mun dai sani dai cewa ranan farko, ma'ana ranan Idi, Akaba kawai, ma'ana the last one kawai za ka jefa ranan Idi. Amma ranan washe bayan Idi, ranan 11, shi za ka jefi ukun nan duka. Za ka fara da sufula, sannan ka je uliya, sannan ka je ainihin Akaba, shi ma ka jefe ta. Kuma kamar yadda muka ce, an fi da son ka ɗaga hannayenka har hammatan ka fito. Na'am. To kuma in za ka yi jifan nan, za ka yi jifan ne kowanne guda-guda. Ba wai za ka jefi ɗauki dutsuna bakwai ne duka lokaci ɗaya ka zuba ba. A'a, kowanne za ka yi shi ɗaya bayan ɗaya, one by one. Haka aka fi da so. Sannan in har kai jifan, ka jefi ainihin sufula, to an fi da son in kai jifan sai ka juya haka, kana kallon Ka'aba kenan, ka juya ta hagu, kana kallon Ka'aba kenan, sai ka yi addu'a bayan jifan ainihin fila na farko. In ka je fila na biyu, shi ma bayan ka yi jifa, shi ma shi ne uliya, shi ma ana son ka dubi alƙibla ka yi tsaya ka yi addu'a. To in ka je ka jefi Akaba na last one, shi in ka jefe ta, shi ba daman ka, shi kar ka tsaya ka yi addu'a, kawai ka wuce, ka gangara ka koma masauki. Har haka nan za ka yi har kwana 3 kana wannan jifan. In kuma ka yi kwana 2 kawai ka wuce, wannan ba laifi. Sannan duk lokacin da ai mun ce da sufula ake farawa, sannan a zo uliya, sannan a zo Akaba, sai kai ka je ka fara da Akaba, sannan ka zo sufula, to ka ɓata, dole sai ka maimaita. In har ana fara da first one, second one, sai ka je third one ka fara ka dawo, a'a, ba a yin haka nan. Sannan duk lokacin da kai jifa, ka yi jifan sai ka ga kuma ga sauran dutse a hannunka, baka san shin na uliya ka bari ko kuma na sufula ne ko kuma na Akaba ne. To in dutse ɗaya ne, dole sai ka bi su duka, kowanne ka yi mishi jifa ɗaiɗai. In dutse biyu ne sauran maka, ka rasa kowanne ne baka jifa duka ba, dole shi ma sai ka bi su ka yi musu jifa ɗaya biyun nan. Na'am. Sannan an fi da son ka yi shi kamar tartib, ka fara da ainihin shi sufula, sannan ka zo uliya, sannan ka zo sufula. Sannan ba a son, an karanta, an ƙi a ce Dutsen da wani ya jifa da shi, kai kuma ka je ka tsinta wannan dutsen ka yi jifan da shi. Son samu ka je ka nemo naka na kanka. Na'am. Amma in ka jifa da shi yayi. Sannan son samu, in dai ba rashin lafiya ko kuma tsufan da mutum ba zai iya zuwa shi da kanshi ya jifan ba, to ba a son ka wakilta wani. Ba a son ke a matsayinki na alhajiya ki wakilta wani. Ki je da kanki, ki je da kanki. An fi da son mutum ya je da kanshi in dai ba wani matsala ba ne, rashin lafiya ko kuma tsufan da mutum ba zai iya zuwa wannan wurin ba. Yawwa. Na'am. Sannan in mutum ya yi kwana 2 ya wuce Makka, shi aikin shi ya yi. Amma a kula, duk lokacin da kai kwana biyun nan da kai na ayyamu tashrik, ka yi kwana 2 sai ka ce za ka wuce Makka, to in har ka kuskura rana ya faɗi maka kana Mina, dole sai ka ƙara kwana, ka yi jifan rana na uku, sannan ka bar Mina. In ba haka ba, ba daman ka wuce, rana ya riga ya faɗi. Na'am. Amma son samu mutum ya yi kwanaki ukun nan duka yana jifan ya fi. To ga wanda shi dama ranar Idi bai zo ya yi jifan, ya yi ɗawafil ifada ba, to bayan ka bar Mina, ka gama kwanakinka 2 ne ko 3 ne, ka zo Makka, to sai ka zo ka yi ɗawafil ifadanka, ka yi sa'ayinka in kai mai tamattu'i ne, sannan ka yi abin da za ka yi duka. Na'am. Daga lokacin hajjinka ya cika. In har ka zo ka yi ɗawafil ifada, bayan ka bar Mina ka zo ka yi ɗawafil ifada, ka yi sa'ayi, daga lokacin ka gama hajji kenan. Shi yasa in ka ga za ka wuce gida kana iya ka wuce. Amma son samu in har mutum za ka bar Makka, to dole ne ka yi ƙoƙari ka yi ɗawafil wada. Ɗawafil wada. Duk lokacin da za ka bar Makka, to ka je ka yi ɗawafin ban kwana da Ka'aba. Ka je ka yi ɗawafi, bayan ka yi ɗawafi, ka je ka sumbanci ainihin Hajar Aswad, ka je ka yi nafila wurin Maqam Ibrahim, sannan ka je ka sha ruwa Zamzam, sannan ka wuce. Amma in ka kuskura za ku wuce da yamma, sai da safe ka je kai, to wayansu malamai fa suna ganin dole da yamman nan sai ka dawo ka canza wannan ɗawafin wada. Na'am. Shi yasa shi kuma ɗawafil wada ba ɗauke shi ba ga kowa, dole ne in dai ka je aikin hajji ko umra sai ka yi ɗawafil wada, sai dai mutum biyu, sai dai mace wanda ke cikin al'ada ko kuma haihuwa. In ba haka ba, ba lalura ba, ba ɗauke mutum ɗawafin ban kwana ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa, "La yafirranna ahadun hatta yakuna akhiru ahadihi bil bait." Kar ɗayan ku ya bar garin nan sai ƙarshen bankwanan shi ya zama ya zo ya yi bankwana da Ka'aba. Shi yasa kuma ana son in har zaka bar Makka a matsayinka na alhaji ko kuma mai umra, ana son ka karanta wannan addu'an, ka ce, "Aibuna, ta'ibuna, abiduna, lirabbina, hamiduna, sadaqallahu wahdahu, sadaqallahu wa'adahu, wa nasara abdahu, wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin." Yan uwa, ku dai ci gaba da kallon mu akan Hausa Television. Kuna iya ku visit mu kan ainihin website mu www.hausatelevision.com, kuma ku share, ku subscribe, ku like, ku raba ma 'yan uwa saboda dukan mu mu amfana da juna. Mun gode. Wannan shine Hausa Television. Bye.